الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kamar yadda aka saba a rana da lokaci irin na yau, muna haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Ahlus Sunna na garin Zakero a ƙaramar hukumar Rimi, jihar Katsina, Najeriya, inda muke tunatar da kawunan mu a cikin littafin Muwadda ta Imam Malik ibn Anas. Idan ba manta ba, makon da ya gabata mun je ƙarshen babi na 8 a cikin Kitabus Sala, a ƙarshen hadisi na 315. Da haka a yau insha Allah ta'ala za mu tashi a babi na 9 a cikin Kitabu Salatul Jama'a, hadisi na 316. Babi na 9 yana cewa babu rukhsati fi salati fi thawbil wahidi. Wannan babi zai karantar da mu rukhsa, rangwamen da aka yi, fi salati fi thawbil wahid, akan yin sallah da tufafi guda. Abinda ake nufi da yin sallah da tufafi guda, kamar yadda muka sani, Larabawa a wancan lokacin galibin tufafinsu guda biyu ne, zannuwa ne guda biyu suke amfani da su. Sukan ɗaura ɗaya kamar yadda mata ke ɗaura zane, shi kuma ɗayan sai a kawo shi sai a yafa shi. To kaga tufafi biyu kenan. To wani lokaci saboda talauci da kuma babu, za ka yi samun mutum tufafin guda ɗaya ke gare shi, guda ɗaya ke gare shi. To sai wannan babin zai karantar da mu cewa shari'ar musulunci ta yi rangwame a iya yin sallah da tufafi ɗaya, ba lalle sai tufafi biyu ba. Sawa'un wanda zai yi sallar nan yana da tufafin guda biyu, ya yadda ya amfani da guda ɗaya, ko guda ɗayan kawai ke gare shi. Shari'a dai ta rangwanta, babu laifi a iya sallah da tufafi guda ɗaya. Wannan shine abin da babin zai karantar da mu. Sannan kuma hadisan da za mu karanta a cikin babin, daga su ne malamai suka yi istinbadin al'auran namiji a cikin sallah, wanda take zama wajibi ya rufe ta in zai yi sallah, kamar yadda za mu gani a cikin babin. To hadisi na farko wanda malam ya kawo a wannan babin, wanda kuma shine hadisi na 316. Qala Ubaidullah haddathani Yahya an Malikin an Hisham ibn Urwata an abihi an Umar ibn Abi Salamata annahu ra'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli fi thawbin wahidin mushtamilan bihi fi baiti Ummi Salama wadi'an ɗarfaihi ala atiqaihi. Imamuna Maliku ya karɓi wannan hadisin daga malaminsa Hishamu ɗan Urwa, ana bihi, shi kuma ya karɓo a wurin mahaifinsa, an Umar ibn Abi Salamata, shi kuma ya karɓo daga Umar ibn Abi Salamata. Umar ibn Abi Salamata sahabi ne, kuma yana daga cikin ƙananan sahabbai, yana cikin agololin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ta wajen Ummu Salama. Shi ɗan gidan Abu Salama ne.
Kun san bayan Abu Salama ya rasu, manzan Allah ya auri Ummu Salama, kuma a lokacin tana da 'ya'ya ƙanana da yawa. To shi wannan Umar ɗin yana cikin 'ya'yanta. An haife shi a Habasha lokacin da aka yi hijira ɗin nan, da yake Ummu Salama da Abu Salama suna cikin wanda aka yi wannan hijira da su zuwa ƙasar Habasha a shekara ta biyu. To yana cikin wanda aka haifa a can ƙasar Habasha ɗin a shekara ta biyu bayan hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina. A lokacin khalifancin Sayyidina Aliyu ya naɗa shi gwamna a Bahrain. Sannan ya rasu shekara ta 83 a Madina bayan hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan Umar ibn Abi Salamata yake ba mu labarin cewa annahu ra'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yusalli fi thawbin wahidin. Yace ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallah da tufafi guda, falle ɗaya na wannan zannuwa guda biyu din. To sai ya ce mushtamilan bihi, yayi lage da shi, fi baiti Ummi Salama. Ce ya gan shi yana sallah a ɗakin Ummu Salama, mahaifiyarsa kenan. Wa bi an ɗarafaihi ala atiqaihi, ya ɗora gefen wannan mayafi nashi akan kafaɗinsa guda biyu. Albaji, ɗaya daga cikin malumma wanda suka yi mamuwar sharhi, ya yi bayanin cewa abin da wannan sahabi yake nufi shine, kun ga ai falle zane haka yana da gefa guda biyu, na dama da na hagu. To yadda manzan Allah ya yi shine sai ya ɗauro shi ta nan baya, zanen yana daga nan baya haka. To wannan gefen na dama shine sai ya ɗauko shi, sai ya biyo da shi nan ta ƙasan kafa, ta ƙasan hannunsa. Mun fahimta? Wannan na hagu shi kuma aka ɗauko shi aka shigo da shi ta nan baya, sai aka haɗa su a nan baya sai aka ɗaure. Mun fahimta? To haka shine lagen da ya yi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan zai ba mutum dama ya iya ɗaga hannuwansa, domin akwai kurman lage wanda an hana shi, mun shi a can baya ina ji, shine mutum ya yafa mayafi ɗin ba tare da ya fitar da hannuwansa ba, kawai yafa mayafi kamar yadda mata suke yafawa. To kaga wannan tun da shi ba wata riga sanya, in zai daga hannuwan zai kabbara nan cikin su zai fito. To wannan an hana shi, kurman lage kenan. Amma wannan wanda za a bi da gefe ta nan ƙasa, a bi da shi ta nan a ɗaure a nan baya, to wannan babu laifi. To kuma kaga wanda ya wannan da mai zai yi? Da tufafi ɗaya zai yi. To shi wannan sahabi ya ce haka ya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi irin wannan lagen, ya yi sallah a haka da tufafi guda ɗaya. Mun fahimci wannan? Sannan wannan idan zanen yana da faɗi kenan, domin idan zanen bai da faɗi ba zai iya kewayawa ba. Idan zanen yana da faɗi shine za a yi haka. To amma idan ya zamanto bai da isasshen faɗi, kaga ba za ka ɗauki haɓar shi ta nan ba ka kawo nan, wannan ka ɗauka ka kawo nan. To idan ya kasance bai da faɗi, bai da yalwa, to sai manzo Allah ce sai ya ɗaura shi kawai. To idan zai ɗaura shi, zai ɗaura shi saman cibiyar shi. To kuma idan ya ɗaura saman cibiyar shi, tunda ba faɗi ke gare shi ba, da ƙyar zai wuce gwiwoyinsa, ko ya wuce ba wani nisa zai yi ba. Muna fahimtar wannan? Su kaga daga nan ne sai malamai suka yi istinbadin cewa al'auran namiji a cikin sallah shi ne ya rufe cibiyarsa zuwa gwiwoyinsa. In yi sallah haka ya rufe al'aurarsa, sallarsa ta yi. Mun fahimta? Amma kamar yadda za mu gani nan gaba, idan ya ɗaura haka ɗin, to nan saman kafaɗin shi Ana son ko da rawani ne ya ɗan yafa, ko da mami ne da ya ɗan yafa, yadda zai zama to saman kafaɗinsa an yafa wani abu a sama. To wannan ita ce al'auran namiji wanda wajibi ne a cikin sallah a rufe ta, kamar yadda Ubangiji ta'ala ya ce khuzu zinatakum inda kulli masjid, ku riƙi adanku yayin kowace sallah. To wannan zina ɗin, waɗansu malamai sun ce shine sitratul aura, mutum ya rufe al'aurarsa. Sannan masjid ana yana nufin as-sala, kulli masjidin a fi kulli inda kulli salatin, yayin kowace sallah. To wannan wajibi ne. Mun fahimta? Sai dai in babu tufafin ne. A cikin malamai, wani malami ne yake maganar cewa ya halatta a yi sallah uryanan ko da ba tufafi? To ya za a mutum kuma ya zamanto ba tufafi? Sai malamai suke cewa akwai mutanen da a urfinsu ba sa yin bacci da tufafi. To wai sun kwanta bacci, sai kuma barayi suka zo suka kwashe kayan gabaki ɗaya. Kaga yanzu tunda su dama ba saba yin bacci da kaya ba, sai aka kwashe kayan. To kenan yanzu kowa zai tashi bai da kaya. To kuma ga lokacin sallah yayi. Yanzu ba zai ce din da bai da kaya ba bari ya bari kai sai ya samu kaya sannan ya sallah. Zai yi sallah haka nan uryanan. Har ma waɗansu malamai suka ce in ma suna da yawa ma jam'i za su, sai dai za a jami'in kowa ritsa idan shi zai yi a yi sallah a haka. Allah ya samu dace. Kaga wannan in hakan ta yiwu kenan. To waɗansu hukunce-hukuncen za a ga malamai suna kawo su, to amma sai ya kawo abin ba zai yiwu ba. To in ma dai abin ya yiwu haka, ga abin da malamai suka ce za a yi. Allah ya shirya da mu. To kaji wannan hadisin. Don haka suka ce babu laifi mutum ya iya yin sallah da tufafi ɗaya, amma waɗansu malamai suna ganin makaruhi ne, musamman in akwai tufafin guda biyu. Allahu alam. Wa alaikum salam. Na'am.
Sallallahu alaihi wasallam in ya zo taɓa da hannun dama nan, sai ya hau kafaɗa ta, sai shi ma wannan ya haka, sai a ɗaure.
Eh, shine muke cewa. Shine muke cewa. Qala wa haddathani an Malikin an Ibn Shihabin an Sa'id ibn al-Musayyib an Abi Hurairata anna sa'ilan sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an salati fi thawbin wahidin. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama awali kullikum thawbani? Imamu Malik ya karbo daga Ibn Shihab, Imamu Zuhri, an Sa'id ibn al-Musayyib, shi kuma ya karbo daga Sa'id ibn al-Musayyib, an Abi Hurairata, shi kuma ya karbo daga Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda. Sayyidina Abu Huraira ya ce anna sa'ilan sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wani mai tambaya ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin yana cikin Bukhari. Alhafiz Ibn Hajar Asqalani a Fathul Bari da ya zo sharhin hadisin ya ce lam aqib ala ismi. Ibn Hajarin ya ce bai iya gano sunan sahabin da ya tambayan nan ba. Kaga a nan shi ya ce an tambaye manzan Allah. To su manyan malamai za su iya bin hadisin ta hanyoyi da dama wanda ya zo. To tana iya a samu wata ruwaya wanda ta ambaci sahabi. To Ibn Hajarin ya ce iya bincikensa bai iya gane sunan sahabin da ya tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Mun fahimta? Amma wani daga cikin malamai masu sharhi ya ce annas sa'ila Thauban, wanda ya tambaye na wani sahabi ne da ake ce Thauban. Allahu a'lam. To wannan mai tambaya ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama anis salati fi thawbin wahidin, game da yin sallah a tufafi guda. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce mashi awali kullukum thawbani, ce mashi yo kai Kowane ɗaya daga cikinku ne ke da tufafi biyu? Ba kowa ne ke da tufafi biyu ba. Kenan idan ka ce ba a yi, to wanda bai da tufafi biyu shi ya zai ya bar sallah sai ranar da suka zama biyu? Mun gane? Kenan a lokacin ba kowa ne ke da tufafin nan guda biyu ba a lokacin. To shi ya sanya sai aka ba da dama a iya da tufafi ɗaya ɗin, saboda a lokacin idan ka ce sai mai tufafi biyu zai sallah, to wani ba zai sallar ba. Kaga daga baya an shimfiɗa arziki, sabon da suka rayu ƙarshe-ƙarshe sun samu wadata. Kun tuna Mus'ab ibn Umairin lokacin da ya rasu, mike jikinsa? Tufafi ne guda ɗaya, ɗan guntu ma tufafin da yake shahada ya yi, su kuma shahidai ana rufe su da tufafin jikinsu. Wani sahabi yake cewa da suka zo za su rufe shi, sai tufafin ya kasa rufe shi. Idan suka ja suka rufe wajen kai, sai kafafuwa su fito. In suka jawo suka rufe kafafuwa, sai kan shi ya fito. Aka gaya wa manzan Allah ga abin da ke faruwa, ya za a yi? Manzan Allah ce su rufe wajen kan, wajen kafafuwan sa ciyawa. Haka aka saka shi kabari. Kaga a lokacin ana fama da me? Ana fama da talauci. A lokacin ne sai a wata biyu gidan manzan Allah ba ya sanwa ba, sai dai a sha ruwa a ci dabino. A lokacin ne sai na Abubakar zai fito yawo da daddare, yunwa ta hana shi bacci, ya fito kawai yana zagayawa cikin gari, ya gamu da Umar, ya gamu da manzan Allah, duk yunwa ta fiddo su. To kaga a wannan lokacin masu tufafin guda ɗaya yawa ke gare su. To amma kamar yadda na ce, daga baya sahabbai an yi futuhat, an samo ganimomi na yaƙi, tattalin arziki ya yi ƙarfi, an sanya musu albashi masu tsoka. Har wani sahabi ma kuka yake, domin shi yana fahimtar ma kamar sakamakonsu ne ma Allah yake ba su a nan duniya. To wannan shi ne da aka babu laifi yin sallah da tufafi guda ɗaya. Ƙala wa haddasa an Malikin an Ibn Shihabin an Sa'id ibn Musayyib annahu qala su'ila Abu Hurairata hal yusalli ar-rajulu fi thawbin wahidin? Faqala na'am. Faqila lahu hal taf'alu anta dhalika? Faqala na'am, inni la usalli fi thawbin wahidin wa inna thiyabi la ala mishjabin. Imam Malik ya karbo daga Ibn Shihab, shi kuma ya karbo daga Sa'id ibn al-Musayyib annahu qala, Ibn al-Musayyib ya ce su'ila Abu Hurairata, an tambaye Abu Huraira, hal yusalli ar-rajulu fi thawbin wahidin, ya halatta mutum ya salla a tufafi guda? Faqala na'am. Abu Huraira ya ce ya halatta, na'am. Faƙila lahu, sai kuma aka ce mashi hal taf'alu anta zalika, kai kakan yi haka Abu Huraira? Faƙala na'am, sai ce nakan yi haka. Inni la usalli fi thawbin wahidin, nakan yi sallah da tufafi guda, wa inna thiyabi la alal mishjab, a daidai lokacin kuma wani tufafin nawa yana saman mishjab. Mishjab wurin aje tufafi, wurin aje kaya ne a cikin gida. Asali an ce itatuwa ne ake kafewa guda biyu, sai a buɗe ƙasansu, sai saman ya zamanto ya haɗe haka. Mun fahimta? Sai a ɗora wani abu mai ɗan rami haka a sama, sai ya zamanto ana sanya kaya a ciki. Da me ya kama a ƙasar Hausa? Yawwa, ƙwarai da gaske. Ta ma sunan ba tantabara ake saka ba ruwa ba, kaya ake ajewa, kayan amfani shine mishjab ɗin. Yau kamar hanga yanzu za mu ce ta zamani ko? To Abu Huraira ya ce yakan yi sallah da tufafi guda, Amma kuma ga wani tufafin. Ashe kaga wannan me yake nuna mana? Ya halatta ne ko da mutum yana da guda biyu. Qala wa haddathani an Malikin annahu balagahu anna Jabir ibn Abdullahi kana yusalli fi thawbil wahidi. Imamuna Maliku ya ce labari ya zo masa anna Jabir ibn Abdullah, cewa Jabiru dan Abdullahi, kana yusalli fi thawbil wahid, yakan yi sallah a tufafi guda, yakan yi sallah a tufafi guda. Maliku ya ce labari ya zo mashi. Akwai wani tabi'i, Muhammad ibn al-Munkadiri, yake cewa ra'aitu Jabir ibn Abdullah yusalli fi thawbin wahidin, wa qala ra'aitu an-nabiy sallallahu alaihi wasallama yusalli fi thawbi. Rawahu al-Bukhari. Hadisi yana cikin Bukhari. Muhammad ibn al-Munkadir ya ce na ga Jabir dan Abdullahi yana sallah da tufafi guda. Sai ya ba da labarin cewa shi ma manzan Allah ya ga yayi sallah da tufafi guda. Haka shi Muhammad ibn Munkadiri shine nan Maliku yake cewa labari ya zo masa. Kaga ruwayar Maliku ruwaya ce munqati'a, sannan kuma mauqufa. To sai Imam al-Bukhari ya rawaito zuwa ga Jabir har zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala wa haddathani an Malikin an Rabi'a ibn Abi Abdurrahman anna Muhammad ibn Amru ibn Hazm kana yusalli fil qamis al-wahid. Imam Malik ya karbo daga Rabi'a ibn Abi Abdurrahman anna Muhammad ibn Amru ibn Hazm, cewa Muhammad ibn Amru ibn Hazm kana yusalli fil qamis al-wahid, ya kasance yakan yi sallah da riga guda ɗaya, da riga ɗaya, doguwar riga ce ta sauka har ƙasa, to ita kaɗai kawai ke jikinsa, yakan yi sallah a haka. Babu laifi mutum yana yin sallah a haka. Qala wa haddathani an Malikin annahu balagahu anna Jabir ibn Abdullahi, an Jabir ibn Abdullahi anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala man lam yajid thawbaini falyusalli fi thawbin wahidin multahifan bihi, fa in kana thawbu qasiran falyattazir bihi. Imamu Malik ya ce labari ya zo masa an Jabir ibn Abdullahi, daga Jabir ibn Abdullahi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kala, cewa manzon Allah ya ce mallam yajid thawbaini, duk wanda bai samu tufafi biyu ba, to manzon Allah ya ce falyusalli fi thawbin wahidin, yi sallah a tufafin guda ɗaya, multahifan bihi, sai ya yafa shi kamar yadda muka yi bayani ɗazun, shi ne ya yi lage da shi, irin wannan lagen ya daure a nan sai ya salla in yana da faɗi kenan. Fa in kana thawbu kasiran, in ka wannan tufafi guda ɗayan kasiran gajere ne bai da faɗi, falyatta zirbihi, sai ya ɗaura shi, sai ya ɗaura shi a nan ya rufe al'aura sai ya salla a haka. Ƙala Maliku ahabbu ilayya an yaj'ala alladhi yusalli fil qamis alwahid ala atiqaihi thawban aw imama. Qala Maliku, Imamu Malik ya ce ahabbu ilayya, abin da yafi soyuwa gare ni, an yaj'ala alladhi yusalli fil qamis alwahid, wannan wanda zai yi sallah da tufafi guda, to ya sanya thawban aw imama ala atiqaihi, ya sanya wani kyalle, ko da kyalle ne ce wani tufafi ko rawaninsa, ya sanya shi nan saman kafaɗin shi, ya zama to ya rufe kafaɗinsa. Idan ya zama to ɗaurawa ya yi, ka gana ai kafaɗin shi ba komai, to sai ya samu wani ɗan abu ya yafa a nan saman kafaɗin shi haka, ya zama to ya ɗan rufe su, maimakon ya bar su haka nan a buɗe. Mun gane?
Wannan kau saboda abin da ya zo a hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, manzala yake cewa la yusalli ahadukum fi thawbil wahidi laysa ala atiqihi shay'un. Allah ce kar ɗayan ku ya salla saman kafadinsa babu komai. Mun fahimta? To wannan kaga sallah da tufafi guda kenan. Sannan wannan babin a cikinsa mun fitar da al'auran namiji, kamar yadda mun fitar da hukuncin sitratul aura fi sala, cewa wajibi ne a rufe al'aura lokacin da za a yi sallah. Babu rukhsati fi salatil mar'ati fi dir'i wal khimar. To ita kuma mace an mata rangwame wajen sallar mace ta yi sallah fi dir'i a cikin doguwar riga, wal khimar sai ta kawo mayafi ta rufe kanta ba tare da ta ɗora zane ba. Mun fahimta? Irin doguwar rigan nan. To idan mace ta sanya irin doguwar rigan nan jallabiya, sai ta kawo mayafi ta rufe kanta, ya halatta ta yi sallah a haka ko da ba zane jikinta. Na? Ko da ba hijabi ya halatta. قال حدثني يحيى عن مالك أنه بلغه أن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم كانت تصلي في الدرء والكمار. إمام مالك shi labari ya zo mashi anna Aisha ta zaujan nabi sallallahu alaihi wasallam, cewa Aisha matar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kanat tusalli fi dir'i, ta kasance tana yin sallah cikin doguwar riga, wal kimar da kuma mayafi, sai ta kawo ta rufe, sai ta kawo ta sanya mayafi ta rufe kanta. Labari ya zo Maliku cewa Aisha na yin haka. Wa haddathani an Malikin an Muhammad ibn Zaidin ibn Qunfuz an ummihi annaha sa'alat Ummi Salama zawjan nabi sallallahu Salama zawjan nabi sallallahu alaihi wasallam ma za tusalli fihi almar'a min athiyab, faqalat tusalli fil kimari wad-dir'i as-sabighi idza gayyaba zuhura qadamaiha. Imamu Malik ya karbo daga Muhammad ibn Zaid ibn Qunfuz an ummihi, ya karbo daga wajen mahaifiyarsa, annaha, cewa ita mahaifiyar, sa'alat Ummu Salama, ta tambayi Ummu Salama zaujin nabi sallallahu alaihi wasallam, matar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ma za tusalli fihi almar'atu min athiyab, me ya kamata mace ta sanya in za ta yi sallah na tufafi? Faƙalat, sai Ummu Salama ta ce tusalli fil kimar wal dir'i, ta yi sallah da mayafi da kuma doguwar riga, amma doguwar rigar asabigu ai asatiru, wadda za ta rufe gaba ɗayan jikinta hatta ƙafafuwanta. Ya ce shi ne idan gayyaba zuhura ƙadamaiha, idan ya zamanto wannan riga ta rufe har bayan ƙafafuwanta. Mun fahimta? Da haka riga sai ta je ƙasa ta rufe har ƙafafuwa, ta yadda in ta yi tsaye ba a ganin ƙafafuwanta, in ta yi ruku'u ƙafafuwanta ba sa fitowa, in ta yi sujada kuma za ta rufe ƙafafuwanta, za ta shigar da ƙafafuwanta cikin rigar. To idan rigar ta kai wannan tsawon, to babu laifi ta iya sallah ya zama tonin ta sanya kimar ta rufe kanta, ko da ba ta ɗaura zane ba, ko da ba ta sa wannan a ba hijabi ba, doguwar riga da wannan kaɗai ya isa. Me wannan yake nuna mana? Ita mace a cikin sallah menene al'aurata? Gaba ɗayan jikinta, illal wajhi wal kaffai, banda fuska da nan tafukan hannuwa. Mun gane?
Amma ku kalli yadda mata suke sallah yanzu. To Allah sauke. Shi yasa manzo Allah ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Ya ta koya mutane sallah. Sallah sai ana koya ta akai akai. Kana da mata, kana da ya, ka dinga monitoring sallar su. Kaga suna ma sanya tufafi isasshe wanda ke isassu yin sallah. Rufe al'auran nan wajibi ne a cikin sallah. Kaga aka ce za ta rufe har ƙafafuwanta, har ƙafafuwanta. In ta yi ruku'u, rigar tana da tsawon da za ta rufe har ƙafafuwanta, wannan ruku'un ba zai sanya ta ɗan ɗage ba. Idan ta shiga sujjada, ƙafafuwanta a rufe suke. To Allah ya ba mu ikon gyara. Ita safa ƙarin sutura ce, ba ita ba sutura ba ce mai zaman kanta. Kuma idan ta sanya, daga cikin abin da ya sanya malamai suke, saboda safa tana kama kafa ne, ka gane? Su naka shape ɗin kawai zai fita. To ci mace da in ta yi shiga ba a san ko da shape ɗin kafa ne ya fita. So abin da ya fi dacewa ɗin dai shine ta rufe, kar ta sa safa ɗin. Qala wa haddathani an Malikin an thiqati indahu an Bukairin ibn Abdullah ibn al-Ashajji an Busrin ibn Sa'id an Ubaidillah ibn al-Aswad al-Khawlani wa kana fi hajr Maimuna zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam anna Maimunata kanat tusalli fi ad-dir'i wal kimar laysa alaiha izaru. Ya fito wannan aiko ce Maimuna tana sallah da doguwar riga da kimar, laysa alaiha izarun, ba zane, ba tare da ta daura zane ba. Kaga jaza, ya halatta kenan. Qala wa haddathani an Malikin an Hisham ibn Urwata an abihi anna imra'atan istaftathu faqalat innal mintaqa yashqu alayya, afa usalli fi dir'in wa kimarin? Faqala na'am idza kana ad-dir'u sabigan. Imamu Malik ya karbo daga Hisham dan Urwa an abihi, shi kuma ya karbo a wurin mahaifinsa. Mahaifinsa shine Urwa dan Zubair. Ya ce wata mata ta tambaye shi, shi Urwa dan Zubairu, anil mintaka, innal mintaka ya shukku alayya. Ta ce zane, almintak zane, zane yana yi mata wahalar ɗaurawa, tunda kusa Laraba ba saba da shi ba mata. Afa usalli fi dir'in wa kimarin, na yi sallah da doguwar riga da mayafi? Faƙala na'am, sai ya ce mata eh, amma idza kana dir'u sabigan, idan rigan nan tana rufewa har ƙasa, tana rufewa har ƙasa. Kaga wannan shine abin da ake ta jaddadawa, rigar ya zamanto tana da tsawo, za ta rufe har ƙasan kafafuwa, ba inda ya fito a jikin mace. To wannan shine abin da ya shafi tufafin da ya kamata namiji ya sanya. An Abi Hurairata anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yajma'u bayna az-zuhri wal asri fi safari ila Tabuk. Imamu Malik ya karbo daga Dawud ibn al-Husayn, shi kuma ya karbo daga Araj an Abi Hurairata, shi kuma Araj ya karbo daga Sayyidina Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda. Araj shine Abdurrahman ibn Hurmuz ko? Shi kuma ya karbo daga Abu Huraira. Sayyidina Abu Huraira ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kana yajma'u bayna az-zuhri wal asr, yana hada sallah azhar da al'asr fi safarihi ila Tabuk, a lokacin tafiyar da yayi zuwa Tabuka.
Yana hada azhar da la'asar a halin tafiyarsa zuwa, yayi waɗannan sallolin haka, ya dinga hada su. Kun ga anan sai aka ce fi safarihi ila Tabuk, a halin tafiyarsa zuwa Tabuka. Wannan ya sanya mazhaban Malikiya su a fahimtar su matafi yana da wannan rangwamen ne a halin tafiyarsa, amma idan ya isa garin da zaya, in ya isa garin da zaya, to wannan hada sallar ya yanki, sai dai ya samu zai ci gaba da yin ƙasar raka'a biyu, shi ma da sharaɗin in ba zai wuce kwana 4 a wannan garin ba. Idan kawai zai wuce kwana 4, suka ce yana shiga garin shi kenan, shi ma kasarin ya yanke, sai ya ci gaba da cikawa. Kun fahimci wannan maganar tasu? Haka mutane, haka mazhaban Malikiya ta tafi. Shi yasa za ka ga su a Malikiya za ka Kano, to in sallar azhar da la'asar ta kama ka akan hanya ne za ka iya hada, amma in ka isa Kano to ba za ka hada su ba, sai dai kai kowace a lokacinta. Haka in za ka je Kano kai kwana 10, ka sani tun daga gida kwana 10 za ka yi, to za ka yi ƙasar ne kawai akan hanya, da ka isa Kano ka zama ɗan gida, za ka ci gaba da cikawa. To amma wajen waɗansu malamai suna ganin za a ci gaba da yin kasarin nan ko da an sauka garin da aka je, kuma za a ci gaba da haɗa sallah. Qala wa haddathani an Malikin an Abi Zubairi al-Makki an Abi Dufail Amir ibn Wafila anna Mu'adh ibn Jabal akhbarahu annahum kharaju ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama ama Tabuk. Fakana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yajma'u bayna az-zuhri wal 'asr wal maghrib wal isha. Qala fa akhara as-salata yawman thumma kharaja fa salla az-zuhra wal 'asra jami'an, thumma dakhala thumma kharaja fa salla al-maghrib wal isha'a jami'an, thumma qala innakum sata'tuna gadan insha Allahu ayna Tabuk wa innakum lan ta'tuha hatta yadhha an-nahar, faman ja'aha fala yamassa min ma'iha shay'an hatta atiya. Faji'naha wa qad sabaqna ilayha rajulani wal aynu tabiddu bi shay'in min ma'in. Fasalahuma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama hal massastuma min ma'iha shay'an? Faqala na'am. Fasabbahuma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa qala lakuma ma sha Allahu an yaqula. Summa arafu summa garafu bi aydihim min al-ayni qalilan qalilan hatta ijtama'a fi shay'in. Summa ghasala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fihi wajhahu wa yadayhi. Thumma a'adahu fiha fajarat al-aynu bima'in kathirin fastaqa an-nasu. Summa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yushiku ya Mu'adh in dalat bika hayatun an tara ma hahuna qad muli'a jinanan. Imamu Malik ya karɓo wannan hadisin daga Abu Zubair al-Makki. Abu Zubair al-Makki shine Muhammad ibn Muslim, tabi'i ne kuma suduk a wajen malaman hadisi. A cikin Muwadda ɗin nan yana da hadisai guda 8. Ya mutu shekara ta 228. To an Abi Dufail ya karbo daga Abu Dufail. Abu Dufail shine Amir ibn Wafila as-sahabi, sahabi ne. Ai mun san shi ko Abu Dufail, Amir ibn Wasila, mun gane shi? Eh, kuma wanda ya gane shi na? To shine sahabin ƙarshe a duniya, shine last, yana mutuwa sahabbai suka kare a duniya.
Mun karanta hadisinsa a Al'adabul Mufrad ko? Suna wani sahabi ya zo yake tambayar shi, wani tabi yake cewa kaga annabi? Ya ce na ga annabi. Ya ce kuma yanzu a duniya kakaf ni kaɗai na rage wanda ya ga annabi. A lokacin shi kaɗai ya rage ya san haka. To shi kuma ya rasu a shekara ta 100 bayan hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina. Daga nan aka kulle jailin sahabbai. Wannan khairul quruni qarni ya ƙare, sai aka shiga su mallazi ne ya lunahu, su ne tabi'ai ko su Abu Hanifa, su Sa'id ibn al-Musayyib, ga su nan. Su ma bayan shekara 100 jelinsu ya ƙare, aka shiga kuma atba'u tabi'ina tabi'ai, atba'u tabi'ina su Imam Malik kenan. To nasu na ƙarewa shikenan, ƙurunin mufaddala sun ƙare, sai aka fara yin ƙarnoni kala-kala, wani ya zo da kyau, wani ya zo ba kyau, har inda muke yanzu gashi nan. To shi wannan sahabi Amir ibn Wasila ya ce anna Mu'az ibn Jabal akhbarahu, Mu'az dan Jabal ya bashi labari, annahum kharaju ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama ama Tabuk, cewa sun fita tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shekarar da aka je yaƙin Tabuka, ama Tabuk, shekarar da aka je yaƙin Tabuka. Shekara ta nawa ne aka je yaƙin Tabuka ne? Shekara ta 8. Anya an ji yaƙin Tabuka shekara ta 9 bayan hijira. Shekara ta 9 bayan hijira. To yaƙi ake ce mashi, amma ba a ma yi yaƙin ba da aka ce, zuwa aka yi aka dawo. To ya ce sun fita tare da Jabiru, ya ce da shi aka fita tare da manzan Allah suka fita. Fakana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yajma'u bayna az-zuhri wal asr wal maghrib wal isha'i. Sai ya ce manzan Allah ya kasance a wannan tafiya yana hada mana sallah azhar da la'asar, sai kuma ya hada maghrib da isha'i. Qala fa akhara salata yawman, ya ce wata rana sai ya jinkirta sallah, sallah azhar kenan ya jinkirta, sai da lokacin la'asar ya zo sai ya yi su. Kaga yayi wani iri, yayi jam'u ta'khir. Summa kharaja fa salla az-zuhra wal asr jami'an, sai ya fito, nan ya fito daga inda aka yi masa tanti heba, da ya fito sai ya zo ya masa sallah azhar da la'asar. Summa dakhala, sai ya sake koma masabkinsa. Summa kharaja, zuwa can sai ya fito, fa sallal magriba wal isha'a jami'an, sai ya magrib da isha'i a haɗe. Summa qala, sai ya ce musu innakum sata'atuna gadan insha Allahu aina Tabuk. Yace to gobe idan Allah ya kai mu za ku je aina Tabuk, wani wuri da ake ce ma aina Tabuk, idaniyar ruwa ce a Tabuka din, ruwa yana bulbulowa daga ƙasa, to za ku je daidai wannan wurin. Mun fahimta? Sai manzo Allah ya ce faman ja'aha, duk wanda ya riga ni zuwa wurin, fala ya massa min ma'iha shay'an, kare taba ruwan hatta atiya, har sai na zo. Faji'inaha wa qad sabaqana ilaiha rajulani. Jabiru ya ce lokacin da muka iso tare da manzon Allah, sai muka zo muka iske waɗansu mutane guda biyu sun riga mu zuwa wannan wurin. Waɗannan mutane sun riga su zuwa su biyu. To da manzo Allah ya ga waɗannan mutane sun riga, wal ainu tabiddu bi shay'in min ma'in, ita kuma wannan idanuyar ruwa ɗin nan tana bulbulo da ruwa kaɗan haka, irin kamar ta kafe, ruwan da take bulbulowa da shi ruwa ne ɗan kaɗan, shine bi shay'in min ma'in. To fasa'alahuma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya tambaye waɗannan mutanen guda biyu, Ya ce hal masastuma min ma'iha shay'an, kun taɓa wurin nan? Faƙala na'am, sai suka ce eh mun taɓa. Fasabbahuma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah ya musu fada. Asabbu da Hausa zagi muke cewa, amma ma'anarsa a Larabci tana da faɗi. Mun fahimta? Da kuskure ne ka fassara ka ce manzan Allah ya zage su, wannan ba daidai ba ne ba. Su adab ne ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka manzan Allah ya masu fada. Wa qala lahumu ma sha Allahu an yaqul. Mu'az dan Jabal ya ce, a Jabir ibn Allah ya ce ya fada musu iya abin da Allah ya so ya fada. Kaga me yasa ya bai gaya mana abin da ya fada ba? Saboda fada ne, ba sai mun ji ba. Mun gane? To da ya fada musu, ya yi musu fada. Sun magarafu bi aidihim min al'aini qalilan qalilan hatta ijtama'a fi shay'in. Sai suka dinga kwalho ruwan nan daga wannan idaniyar ruwa. Aka samu wani kwano, sai ana kwalfowa ana zuba cikin wannan kwanon, ana kwalfowa da hannu ana zuba, ana sa a haɗa wa manzan Allah ruwan da zai yi amfani da shi. Sun magasala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fihi wajhahu wa yadayhi. Sai manzan Allah ya wanke fuskarsa da hannuwansa da wannan ruwan a cikin wannan kwanan. Ma'ana ya wanke yadda ruwan ya sake koma a cikin kwanan, ya wanke hannuwansa, ruwan ya daga cikin kwanan. Sun ma'adahu fiha, sai manzo Allah ya mai da ruwan cikin wannan idaniyar ruwa. Yana zubawa, fajaratil aynu bima'in kasirin, kawai sai ga ruwa mai yawa yana bubbugowa daga wannan idaniya. Mun fahimta? Fastaqan nasu, kowa mutanen da ke wurin sai da ya zo sha ruwan nan. Ku kalli kautawagar manzan Allah a yaƙin Tabuka. Me Ka'ab ya ce mana da za su tafi? Ya ce tawagan nan tana da yawan da wani littafi na mai rubutu bai iya ɗauki sunayensu. Yana faɗar wannan ne don yi alkunyar yawansu, amma duk yawansu sai da kowa ya zo ya ɗiba ya sha ruwan nan. Sun makala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzan Allah ya ce yushiku ya Mu'az in alat bika hayatu. Ya ce ya kai Mu'az, ya kusa in dai Allah ya maka tsawon rai, an tara ma hahuna qad muli a jinanin, wannan wurin da kake gani sai kaga lambuna sun cika wurin. In dai Allah ya ma tsawon rai Mu'az, za ga haka. Haka manzan Allah ya ce mishi. To kuma malamai masu sharhi suka ce Mu'azu ɗan Jabal ya ga haka ɗin. Wannan ruwan da ya ci gaba da ɓuɓɓugowa sai da ya zama ruwan da ake ban ruwa da shi. Mutane suka zo wurin suka yi lambuna, suka dasa da binnai, suka dasa abubuwa. Da haka Mu'azu ɗan Jabal bai mutu ba sai da ya ga wurin ya koma lambuna da yawa wurin, kamar yadda manzan Allah ya faɗa. Albarkacin wannan ruwa wanda manzan Allah ya maida shi ke na wurin ya koma haka. Mun gane? To wannan amma dai ya kawo da mahallin shahid da ya shi ne can manzan Allah ya hada azhar, ya hada bai la'asar. Wannan duk a halin tafiya ne. Waɗannan hadisan duk suna mana magana a halin tafiya ne. Qala wa haddathani an Malikin an Nafi'in anna Abdullahi Ibn Umar qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama idza ajila bihi as-sayru yajma'u bayna al-maghrib wal isha. Imam Malik ya karbo daga Nafi'u. Nafi'u yake cewa Abdullahi dan Umar ya ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya kasance idza ajila bihi as-sayr, idan tafiya ta masa sauri, ma'ana tafiyar ta yi mi za a ce ta yi albarka, kila ana tunanin za a je cikin awa 10 sai aka isa cikin awa 7 ko wani abu kamar haka. To ya jima'u bainal maghrib wal isha, idan zai sallan maghrib da isha'i yakan hada su.
Sai ya yi su lokaci guda. Wannan ya nuna mana a halin tafiya ana hada sallah. Qala wa haddathani an Malikin an Abi Zubairi al-Makki an Sa'id ibn Jubair an Abdullahi ibn Abbas annahu qala salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam az-zuhra wal asra jami'an wal maghrib wal isha jami'an fi ghairi khawfin wala safarin. Imamu Malik ya karbo daga Abu Zubair. Abu Zubair shine Muhammad ibn Muslim al-Makki. An Sa'id ibn Jubair, shi kuma ya karbo daga Sa'id ibn Jubair. An Abdullahi ibn Abbasin, Sa'id ibn Jubair ya karbo daga malaminsa Abdullahi dan Abbas. Annahu qala, Abdullahi dan Abbas ya ce salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama zuhra wal asr jami'an. Manzo Allah ya mana sallah azhar da la'asar lokaci guda. Wal maghrib wal isha, ya mana isha, ya mana magriba da isha'i lokaci guda. Sai Abdullahi dan Abbas ya ce fi gairi khawfin, ba yaki ake ba, ba cikin tsoro muke ba, wala safarin, ba kuma halin tafiya ake ciki ba. Kaga tunda ba a cikin halin tafiya ake ba, a ina ake? A gida. Tunda ba yaƙi ake ba, cikin me ake? Zaman lafiya. Ana zaune lafiya lau, ba tsoron yaƙi, ba tsoron komai, ba tafiya aka yi ba, a gida a masallaci. Ya zo ya haɗa azahar da la'asar, ya zo ya haɗa magarib da isha'i jami'an. Kuma Allah na Abbas ce fi gairi khawfin wala safari. Na wa ce kila a shi haji shi bai hidi ba. Ba wanda ya ce ruwa ake, domin da ruwa ne shi wanda ya ruwaito da ya faɗa, ko ba haka ba? Allah ya samu dace. Qala Maliku, Imam Malik ya ce ara, kaga shi ma ce a fahimta ta, in ji wa in ji Imam Malik, zalika kana fi madarin, ina ganin ruwa ne. Mun fahimta, ce yana ganin ruwa ne. Wafaqahu ala ma zannahu jama'atun min ahli al-madina wa ghayriha minhum ash-Shafi'i, qalahu Ibn Abdul Barr. Lakin rawa al-hadith Muslim wa ashabi sunan min tariqi Habib ibn Abi Thabit an Sa'id ibn Jubair an Ibn Abbas bi lafzin min ghairi khawfin wala matar. Waye ce ruwa ne da to shi Imam Malik da ya ce shi ma yana ganin ruwa ne. Ibn Albar al-Namari sai ya ce wannan magana da Imam Malik yayi, da yawa malaman Madina sun wafaka mashi akanta, su ma duk sun tafi cewa ruwa ne, sun tafi cewa ruwa ne. Imam Shafi'i ma ya wafaka ma Imam Malik cewa ruwa ne. To sai ya ce sai dai shi wannan hadisin a ruwayar da ke cikin Sahihu Muslim ta wannan hadisin daga Abdullahi dan Abbas, a can abin da Abdullahi dan Abbas ya ce cewa min gairi khawfin wala madari, ba tsoro ba ruwa ba ne ba. To me kenan ya sanya aka hada? Eh, duk da haka nan sai da masu abin ga suka shigo suka ce da aka ce da ya ce wala matsarin ɗin nan yana nufin wala matsara kasir. Yana nufin ba ruwa mai yawa ba. Dole dai sai an kawo wani abu wanda ya sanya aka ce an hada sallan nan. Waɗansu ma malamai suka ce abinda ya sa rashin lafiya ne, manzo Allah baya lafiya ne.
Sai ya hada. To kaga dai wannan duk malamai ne suke ƙoƙarin su kawo. Shi da abin da Abdullahi dan Abbas ya ce manzon Allah ya hada min sallah ba ruwa ba tsoro ba tafiya, kuma hada sallar ma hada magariba da hada azhar da la'asar. Mun fahimta?
Tana yau kuma da yake da
Eh. Yanzu da dai hasashe ne za a yi saboda shi Abdullahi dan Abbas da yake ba labarin da kaga da ya ce ba kaza ba kaza ba ne ba. To idan da wani abu ne ada zai faɗe shi, da ya ce a kaza ne ya sanya aka hada. To wannan ya sanya Imam Malik ya kawo wannan hadisin anan, kuma yana hujja da shi ne shi Imam Malik akan me halaccin hada sallah a gida, dan ya ce a can farkon babin me ya ce fi safari wal hadar ya ce. So kaga duk hadisin da ya kawo suna magana a tafiya ne, sai kuma ya kawo wannan hadisin shi kuma a gida ake magana. Da haka a gida ba ya halatta a hada sallah, ya halatta ko da dalili ko ba dalili, domin nan ai ba a kaya ban dalilin ba. Yawwa, ko da dalili ko ba dalili ya halatta ana iya hada sallah, kuma sallar ba sai ta magariba da isha'i ba, don su muka raira. Har azahar da la'asar ana iya hada, ko saboda ruwan ko saboda sanyi, kamar areas ɗin da ke da sanyi wani lokaci za a ga ana sunu. Mun fahimta? Ko za a sallah ai shi za yi cewa kai a sayayya ko wani dalili ne. Mun gane? Kun ga waɗansu ƙasashe za a ga sallar magrib ƙila sai wajen ƙarhe 12 dare rana za ta faɗi, kafin shafaƙi ya ɓace ƙila ƙarhe 3 ta yi. To kaga yanzu wanda zai zo ya sallar jam'i ko dai ya zo masallaci ya tsaya har wannan lokacin, ko kuma ya ta gida ya dawo, kila kuma tsakanin gidan shi da masallacin akwai nisa, sai ku haɗe masu sai su ta gida shi kenan. Mun gane? Ko kuma suna ce mashi aljamu inda alhaja, wani abu ya bijiro sai ai haka. Wata rana Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara wannan Abdullahi dan Abbas, wata rana yana karatu, karatu ne ake bayan azhar haka, kafin azhar aka fara karatun, to har sai azhar ta yi bai kai inda yake son ya kai ba, wannan ya sanya ya ja karatun har sai ga al'asar ta haito ta taho kai. Shi kuma lokacin da ya ga an samu wannan kawai sai niyyar kawai ya haɗe ta da la'asar. To sai wani cikin masu saurare ya ce assalamu alaikum, idan ya ce assalamu alaikum, ya juya kalle ya ce lokaci ya yi. Sai ya kalle shi, shi ma fasabbahu aka ce, sai ya gaya mashi magana, ya ce ni za ka gaya sunna, ni ne wa Abdullahi na Abbas. To Allah ya sa mu dace. Qala Maliku ara zalika kana fi madar. Imam Malik sai yana ganin ruwa ne ko? Qala wa haddathani an Malikin an Nafi'in anna Abdullahi Ibn Umar kana idza jama'a al-umara'u bayna al-maghrib wal isha'i fil madari jama'a ma'ahu. Imam Malik ya ce ya karbo daga Nafi'u, Nafi'u ya ce Abdullahi dan Umar Allah ya kara masa yarda, kana ya kasance idza jama'a al-umara, idan gwamnonin lokacinsa, al'umara jam'i ne na amir, idan za su hada bainal maghrib wal isha, tsakanin za su hada magriba da isha'i fil madar idan ana ruwa, jama'a ma'ahum yakan bi su sallah. Shi Abdullahi dan Umar sai ya bi su, kaga kenan a wurinsa ana hadawa. Mun gane?
Qala wa haddathani an Malikin an Ibn Shihab annahu sa'ala Salim ibn Abdullah hal yujma'u bayna az-zuhri wal 'asr fi as-safari? Fa qala na'am, la ba'sa bi zalika. Alam tara ila salatin nasi bi Arafa? Imamu Malik ya ce an ya karbo daga Ibn Shihab annahu sa'ala Salim ibn Abdullah, cewa shi Ibn Shihab ya tambayi Salim dan gidan Abdullahi dan Umar, ya ce hal yujma'u bayna az-zuhri wal asr fi safari, ana iya hada azhar da lasar a halin tafiya? Fa qala na'am, sai ce ana iya hada, la ba'sa bi zalika, babu laifi idan an hada. Sai ce mashi alam tara ila salatin nasi bi Arafa, ba ga mutane suna hadawa a sallar Arfa ba? Idan an je sallar Arfa, ranar Arfa, ana hada sallar azhar da la'asar ne, ana hada azhar da la'asar a Arfa. Kowa ya zo aikin haji haka yake, haka sunna ta ce ai. Mun fahimta? Haka ake yi. Limamin da zai ja sallah zai yi sallar azhar nan take a kira masa a tashi a iqama a kuma yi la'asar, sai a yi sallama, kuma ƙasar ake yi. Mun fahimta? To kaga shine sai Abdullahi dan Umar ya ce a ba ga a yadda ake a Mina ba, a filin Arfa ba, haka ake yi. To kuma yanzu da yake mutane sun yi yawa, dan kana zuwa hilin Arfa shi masallacin ma ba gan shi ba, saboda an kai ku can wani wuri, wannan inda ke da masallaci inda kai ake nuno mutane saman dutse ɗin nan, kana ya zuwa Arfa har a tashi baka gama dutsen ba, saboda ana positionin mutane ne ƙasa-ƙasa, kowace ƙasa na ake zuwa a buga masu hema su, to nan alhazan wurin za su taru, shi ko masallacin yana can wani wuri. To inda ba mutum ya tafi wurin ba, akwai kuma nisa galibi daga inda ake buga hemomin Najeriya, akwai nisa. To in ba mutum ya tafi ba, to za ma a yi sallar can a gama ba bai san an yi ba. So yawancin mutane a hemomin su suke sallah. To ko a nan hema in za a yi sallah haɗawa ake, sai a haɗa azahar a haɗa la'asar, da an yi azahar za a tashi a kawo la'asar. Sallar magrib da isha'i kuma ba a yin sa'a nan, sai an tafi Muzdalifa. Can ma haka wani har ya je ya gama kwana a Muzdalifan ma bai ga masallacin ba. So shi ma duk inda ta kama za su yi sallah, ko da shi ɗaya zai sallah, zai haɗa azahar, zai haɗa magrib ya kawo isha'i, sai ya kwanta ya huta. To haka shi Abdullahi dan Umar ya ce. Amin. Qala wa haddathani an Malikin annahu balagahu an Ali ibn Husayn annahu kana yaqulu kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama idza arada an yasira yawmahu jama'a bayna az-zuhri wal asr, wa idza arada an yasira laylahu jama'a bayna al-maghrib wal isha'i. Imam Malik yake cewa labari ya zo mashi an Aliyu ibn al-Husayn, daga Aliyu ibn al-Husayn. Wani ne Aliyu ibn al-Husayn? Wane ne Aliyu ibn al-Husayn? Yana da lakabin da ya shahara da sunan shi yawa, Zainul Abidin ko? Zainul Abidin shi dan Usaini ne, Sayyidina Usaini. To shi Zainul Abidina kun san shi ne kaɗai ya rage cikin 'ya'yan Usaini, cikin zuriyar Usaini. Domin shi lokacin da Usaini zai tafi Karbala, zai tafi ƙasar Sham, shi lokacin baya lafiya, so bai samu tafiya ba. So sai zamanto duka wanda suka bi Usaini da an kashe su a can, sai zamanto shi ba a kashe shi ba. To Zainul Abidina Shi Ali ibn Husayn annahu kana yaqulu, ya kasance yana cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama idza arada an yasira yawmahu, idan yana nufin yin tafiya da rana, jama'a bayna zuhri wal asri, sai ya sallar azhar da la'asar. Idan yana nufin wannan yinin ya kashe shi yana tafiya, to sai ya jam'i taqdim, sai ya sallar azhar da la'asar a farkon lokaci. To kaga idan yayi wannan zai samu lokaci mai tsawo yana tafiya. Sannan wai za a rada an yasira lailau, in kawo tafiyar dare yake nufin yi, to jama'a bainal maghrib wal isha, sai ya jawo da isha'i, sai yi su farkon lokaci, sai ya zama tuwon daren gaba ɗaya zai tayansa, ba zai tsaya kuma ya sallar isha'i ba a gaba. Mun fahimta? To haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi a lokacin da yake tafiya. To wannan babi kuma ya ƙare. Idan Allah kai mu sati mai zuwa, sai a yi magana kuma kan ita ƙasar rage wannan haɗa sallah. To shi kuma babi na gaba zai magana akan rage adadin sallah, sallah mai raka'a huɗu ta komo raka'a biyu, wanda shi ma dai yana cikin rangwamen da aka yi wa matafi. Wa alaikum salam. Na? Ita yana zama makaduyi. Eh, shi wane ne? Shi Zainul Abidin tabi'i ne ko mi? Eh? To hadisin ya koma mi kenan? A mursal ne ko? Mursal kenan ko? Mursal ai shine tabi ya tsallake sahabi ko ya ce daga manzon Allah. Sannan kuma munqati ne kamar yadda kace, saboda Maliku cewa ya balaga annahu balagahu, labari ya zo mashi daga Zainul Abidina. Kaga labarin zo mai ba shine ba ya jiyo daga Zainul Abidina, akwai wani tsakani. So kaga na an samu katsewa. Sannan kuma da isnadin ya tafi gaba sai ya zama mursal. Amma dai abin da malamai suke cewa waruya musnidan bi ma'anahu fi ba'd kutubul hadis, akwai inda aka roto shi hadan shi a waɗansu littafai na malaman hadisi. Ka gane? To Allah ya samu dace. To a kira sallah sai mu.